Aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana kowar sashi. Babatin yankuka tun da ba wani mai rarrashi. Ga aiki sabo wa yake iya makare shi. Hankali ya tashi idan gari ba wayewa yayi ba.
Ya dai? Lafiya kuwa?
Nas? Kin ga ina da caji. Full, amma kin ga ta mutu.
Ka gani mata wannan ta sheƙe.
Ta sheƙe. Amma fa abun nan daban mamaki. Anya ku ba matsala.
Ali! Ka zo mu tafi.
Ban gane in zo mu tafi. Ina kuma za mu tafi, Inas? Kina ganin motar mu ta lalace.
Gaddama za ka tsaya yi da ni kenan. To idan har ba kai abin da na ce ba, dukkan ku, dukkanin ɗaya daga cikin ku sai ya ɗanɗana kuɗar. Ka wuce mu tafi na ce. Ka wuce mu tafi na ce.
Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da abin tsoro babu daɗi sai
Dole yanzu mu bi ta. Mu lallaɓa ta, mu bi ta hankali. Insha Allah ba abin da zai faru. Inas, mu je inda ke so mu je.
Iro? Wai me kake nufi da cewa ita ce matsalar gidan?
Hajiya, ba mu da wata matsala wacce ta wuce wannan ƴar. Saboda bari in gaya miki gaskiya. Ba rikida take yanda ba ta tunani, har biyu take zama. Kuma a gidan nan ina tabbatar miki da gafiya ce kawai bata zama a cikin gidan nan ba.
Iro, ni ɗin ce nake rikida, sai ka ce wata wahainiya ko iska?
Ke ɗin banza kai ni mana, rikida kike, ni ba zan yarda da ke ba wallahi. Ai ke iska ce kuwa. Hajiya, sauran kuɗin dubu bari in gaya miki, ba shari nake ba. Kuma abin da na gani a zahiri, shi na zo nake gaya miki, ni ba zan karya ba.
Ba na son shashanci. Kai baka gajiya da shirme. Kai dama da kai da ita kun sabe wa juna sharri. Kuna tare a cikin gida ɗaya amma ba kwa ga maciji, kullum fitina. Abin da za a yi, ke Laure da kai Iro, zuwa za mu tafi nemo su duk inda suka shiga. Bari in je in ɗauko mayafina.
To Hajiya.
Gaskiya ki shiga da ni ɗakin nan ki ɗauko mayafin nan, saboda ni gaskiya ban yarda da ita a nan.
Matar aljan ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana?
Aisha, ni fa hankali na a tashe yake. Tun da Ali da matarsa suka tafi. Babu ɗuriya. Ko kira na waya bai ba.
Ban san ma yanzu a halin da suke ciki ba, ko ya jikin matar tasa ita ban sani ba.
Mama, ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu wata matsala. Na san zai biyo ni a waya in dai ya ga miss call ɗina.
Aisha, gaskiya daga yanzu in bai kuma kiran ki ba, to ki kuma kiransa mu gani.
To Umma, zan kira shi.
Ki ba da himma shi miji duk a halin da yake ciki da shi da iyalan nasa.
To sannu Umma.
Sannu, Allah ya miki albarka. Allah ya isa ki kuma da duniya lafiya. Na gode ɗawainiya da kike yi. Na gode. Na gode.
Matar aljan da ɗan mutum me zai faru? Rayuwa da abin tsoro babu daɗi sai horo. Matar aljan ke ake yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana kuwar sashi. Babatin.
Ali. Ka duba fa ka gani. Ba gida gaba ba gida baya. Mun shafa sama da awa ɗaya muna tafiya. Ba tare da sanin inda wannan yarinyar za ta kai mu ba. Ba ka tsoron za ta iya kai mu inda za mu hallaka?
Kaka, dakta, ka kwantar da hankalinka. Rai da mutuwa duk a hannun Ubangiji yake. Duk inda za ta kai mu ta kai mu. Idan ajalin mu yayi, babu wani abu da zai iya kare mu. Saboda haka fita, ce. Ce dakta.
Yaya, gaskiya fa doctor ya faɗa. Wallahi muna cikin mugun haɗari. Da Allah ka fahimce shi.
Kai! Babu abin da zai fahimta. Ku sani inda ina son cutar da ku da tuni na rufe bakinku. Don haka samun zaman lafiyanku kawai ku yi abin da na ce, domin hakan shine samun zaman lafiyanku baki ɗaya.
Zo mu je, zo mu je dakta.
Laure, na ga kin tsaya kin yi tagumi kin yi jin abin bakin gani. Duk da dai na san abin da yake damun ki. Laure shi yake damuna. Kuma magana ta gaskiya, Laure, Alhaji da Hajiya kwata kwata barin da miki ba ta mun suke ba. Ta kansu suke yi kuma ta 'ya'yansu suke yi. To dole ne mu nemo kanmu mafita a cikin wannan al'amari.
To yanzu me kake so mu yi, Iro? So kake mu yi musu tawaye ko kuma gudu a zani? Ni fa babu inda zani. Ba zan koma ƙauye ba, ƙauye banda wahala me ake yi? Daga zuwa gona sai sirfe sai daka.
To uwar kwaɗayi. Ai na san damun ba za ki koma ƙauye ba. Kin saba da kina nan, ki ci jarmiya ki ci komai. Ke kwaɗayi ya yanya ne ki. To billahi lazi mutuwa zaki a banza a wofi kina nan gidan.
Ba kai ma ai na ga kwaɗayin ne ya hana ka tafiya tun da matsalar nan ta samu. Kake ta faman waƙar zaka tafi zaka tafi amma ka kasa.
Ai baki san wani abu ba.
Ai ko na ce zan tafi, irin dabgen da nake kwasa a gidan nan ne. Ina kauɗar dabge, ga albashi mai tsoka, gashi kana cin daɗi. Ki duba fa yanda ramamman nan yanda nake, amma ki duba yanda jikina yake kyau. To shi yasa in na ce zan tafi sai in kasa, amma kuma ki karfa ki manta, duk daɗin daɗi bai kai rai daɗi ba.
Ato, ai sai ka yi wa kanka hisabi.
Me yasa kuka tsaya a baya? Ci gaba da biyo ni.
Inas, wai ke me yake nufi da mu ne? Akan me za ki kama wannan ƙungurmin dajin? Wai shin ba da wa nake magana? Inas ce ko su ne?
Ali, ka sani, da mu da ku ba rabuwa har abada. Mun kawo ku babban fadan aminanmu ne domin karɓan gaisuwa. Dole ku kasance tare da mu a duk inda muke.
Subhanallah. A'udhu billahi.
Kakka sake!
Ke aka yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance
Hajiya, a gani na gara mu fara zuwa asibiti ko sun suka tafi.
Haji kai ki ke da hauka. Kai kin taba ganin mutumin da ya fito a tunzura a rikice kuma kawai sai ya tafi kai kansa asibiti? Sai ka ce bari mota.
Hajiya, to ko mu koma gidan su Anta Inas ɗin saboda baya ba ta da kaɗan ko sun
Ko sun dawo?
Eh, Hajiya.
Haka ne. Ta yi irin tunaninta. Amma ni a irin tunanina da na yi, ya kamata a bar ni a gidan nan zauna, ku ku je can gidan.
Na Iro.
Kin gani?
Tare za mu tafi da kai. Duk inda za mu je ma.
A gari na ne yazo ina jin wannan. Amma ke dai kina da banzan tunani.
Ga abin tsoro za ya bayyana kowane sashi.